Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu za kasance da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun waye gari lafiya. Masu saurare, a yau ɗin nan za ku ji wani kalan labarin abin ban mamaki da kuma dai abin ban al'ajabi game da yadda wannan baiwar Allah ta yi wa wani yaro almajiri wanka. Tana tunanin yaro ne, ashe ashe ƙatoton gardi ne. Ta ba masu saurare, wannan baiwar Allah ta yi matuƙar yin namijin ƙoƙari wajen yi wa wannan almajiri wanka, amma dai masu saurare ba san cewa nan ƙaton gardi ba ne. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin daga bakin wannan baiwar Allah. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shi ne fake zuwan ku na farko wanda shi ta mai barka da ku yi mana subscribe tare da mana alamar ƙarar sanarwa da kuma na mana alamar comment like akan bidiyon namu, don hakan ne baka da yake ƙara ba mu damar shiga lungu da saƙo wurin kama ku ingantattun sai har labarai. Masu saurare, yanzu dai bara mu sa muku bidiyon wannan mata ku ji kalar abin da take bayyanawa game da yadda wannan wato dai abu ya faru tsakaninta da wannan katon almajiri. Masu saurare, yanzu dai bara mu sa muku bidiyon ku saurara kamar haka.
Allah ya kai mu da safe in ka tashi daga makaranta ka zo gidana ka karɓi abinci da safe, ka zo ka karɓi na rana, ka zo ka karɓi na dare. Ya ce min to shikenan. Kullum sai i sallama, sai ya zo ya karɓi na safe, ya karɓi na rana, ya karɓi na dare. Sai na ce masa Nura, abin da har akwai wani mijin yata da yake zuwa gidana, idan ya zo shi ma tausayinsa yake ji, sai ya ɗau kuɗi ya bashi. To ni dai amma kullum ina lura da yaron, sai in ga idonsa ya yi kore, in ga kuma cikinsa ya yi ɗan ƙwajaja, amma sai in ce ko yunwa ce ko anemia ce take damun yaron nan. Sai na samu kwando da abiye a wannan nemi kwandon wanka, na sa mai sosan shi, na sa masa sabulinsa. Na ce ko ba na nan idan ya zo a dafa mishi ruwan zafi a zuba masa a ban ɗakin da ke tsakar gida, ya dinga shiga yana yin wanka da shi, toilet ɗin tsakar gida ya dinga shiga yana wanka. Na sa masa duk ranar da ya zo in zai yi wanka, kullum ne ma zai zo ya wanka, idan ya zo kayan da ya zo da shi sai ya cire, in ya so sai ya ɗauki wasu ya sa, sai in sa yara a cikin gida in ce lallai sai an wanke masa wanda ya sa, saboda ba ku gan shi ba yaron wallahi idan ba dan ba za ku gane yadda na ga yaron ba, sai in ga kamar iya wankin wandon ma ba zai iya ba, ko rigarsa, sai in sa a wanke masa, sai a shanya masa. In ya sake zuwa washi gari in ya wanka, wanda aka wanke masa sai ya sa, sai ya bar wanda ya cire, sai a dinga wanke masa sosansa da sabulunsa, kullum yana hannuna. A'a, ranar nan sai aka yi kwana 4 na ga Nura bai zo ba, gashi ban san makarantarsa ba. Na ce to shikenan, Allah ya sa da yaran nan lafiya. Ranar nan kwatsam a na biyar sai gashi ya zo. Ya zo, na ce Nura, ya naga kwana 2 baka nan? Sai ya ce min wallahi, ya ce min wallahi anti ba ni da lafiya. Na ce to Allah ya baka lafiya. Na ce amma Nura kayi dukun dukun, ina ga tun da ka kwanta rashin lafiyar nan baka yi wanka ba. Sai ya ce sai na ce wannan sai an wanke ka, gaskiya ba za ka iya wanka ka fita da kanka ba, ka fitar da kanka ba. Ya ce a'a zan iya. Na ce a'a wallahi yi maka za a yi. Akwai yaran ku guda biyu da Zainab da Bibi da first one ɗina da second daughter ta, sai suka ce mutum da ya ce zai yi wankan nan ki ƙyale shi yayi. Na ce babu ruwan ku, ku ɗora min ruwa. Nan da nan aka dafa aka haɗa min ruwa na, aka kai min toilet ɗin tsakar gida. Ba za abin ba zai ba ku mamaki ba, na ɗauki kujera na je na zauna irin ta tsakar gidan nan ta matan tsakar gida, ni zan yi wa yaro wanka. Na nannaɗe zan yi hada irin cusa wannan an ɓaye cinyoyi an cusa zani cikin ƙarƙashi za a yi aiki. Na ce shigo, ɗauko kwandon ka ka shigo in maka wanka. Na ga yaro yana ta jajja da baya, na ce wallahi sai ne maka wankan nan Nura, mai abin guda nawa kake? Na shigo da yaro ciki, ya ciccire riga ya ƙi cire wando. Na ce wallahi sai ka cire. Na ce ba gashi na rufe ƙofar banɗakin ba, waye yake ganin ka? Sai ya ce to na yage riga da ƙyar. Ya zauna, nai ta fama, nai ta fama. In gaya miki da in gaya muku daga ƙarshe dai ne sa'a na janye wandon nan, da yake dai ya juya baya, ta baya na cire wandon, bai juyo gaba ba kenan. Na ce ya tsugunna, ya juya. Na fara wanke masa fuska, ina ta zuba ruwa na wanke kansa da fuskarsa, na zo bayansa na wanke.
Da na zo bayansa ina wankewa, sai na ce tashi ya juyo, ya juyo zan wanke masa gabansa. Ai in gaya muku jama'a, ina yana juyowa ashe babban mutum ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ni karo, sai ni gamo dai ku gane abin da na gani. Na babban mutum gaya miki ya miƙe. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da na daka uban tsalle.
To Allah ya kyauta. Masu saurare, kasafai ba kasafai aka ake samun irin wannan al'amari ba, irin yadda masu saurare kuke ganin baiwar Allah da take yi wa almajirai wanka tare da mai wanka, ko kaɗan masu saurare ba ta jin tsoro. Matabbar masu saurare da take taimaka masa iya iyawarta wajen ganin lallai masu saurare an masa abin da ya dace. To masu saurare dai ta haka yi sikila ne wannan almajiri, kuma iya kusan wato da iyayensa suka kawo shi almajiranta. Masu saurare, duka maka ƙarshen shirin namu na yanzu, da kuma wannan baiwar Allah, Allah saka mata da alkhairi da kuma da gidan aljanna, da irin wannan abu da ta yi wa wannan bawan Allah, da kuma dai ƙarshe da ta gano cewa babban mutum ne, amma tabbas masu saurare iya wata ta yi. Allah samu dace.